العالمين وعلى آله وأصحابه والتابعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna ci gaba da karatun littafin Ihya Ulumuddin. Yau insha Allah za mu yi darasi na 11 a cikin wannan littafi mai albarka na al-Imam Hujjatul Islam Abu Hamid Muhammad ibn Muhammad Al-Ghazali. Al-Imam Al-Ghazali yana cikin magana a cikin waton ilimi, bayanin ilimi wanda yake farko kifaya, amma ya wuce ya yi zurfi a cikin bayani har ya kai yana zai ma al'umma bayanin menene abin da ya sa ya kira ilmin fiqhu ilmin duniya. To tunda ya kira ilmin fiqhu cikin ilmomin duniya, to menene ilmin lahira? Al-Imam Al-Ghazali ya ce ilmin lahira ya kasu kashi biyu. Ya fara da mafi ɗaukakar kaso kason guda biyu. Galiban kullum shi yana farawa da ashraful ashiya, saboda haka ya fara da mafi ɗaukaka wanda ya kira shi ilmul mukashafa. Idan aka ce ilmul mukashafa, shine ilmul ma'arifa, shine ilimin sanin Allah subhanahu wa ta'ala. Ilimin sanin Allah subhanahu wa ta'ala ba yana nufin mutane su nitse cikin surutai da bankaura, ko yana nufin wasu maganganu na zaurance wanda ba a fahimtar su, ko yana nufin mutane su mai da halal da haram duk abu ɗaya, ko yana nufin mutane su koma a su watan istighfar da shari'an Allah subhanahu wata'ala. Ko kaɗan baya nufin haka. Ilimin sanin Allah subhanahu wata'ala yana nufin sanin abin da ya ɓuya ya wuce riskan hankali, sani na yaƙini, ba sani na zato da kame-kame ba, sani na ma'arifa yaƙiniyya shuhudiyya wanda zai ɗauke dukkan ragowar zato a cikin zuciyar bawa a game da Allah subhanahu wata'ala da sifofinsa da ayyukansa. Al-Imamul Ghazali, kamar yadda muka sani, abubuwan da ɗan adam yake riska sun kasu kashi biyu. Akwai abubuwan da hankali yake riskansu, akwai abubuwan da sun wuce riskan hankali wanda ake ce ma ghaibiyat, ko wasu su ce masu metaphysics, watan abubuwan da suke mawara a tabi'a. Duka waɗannan abubuwan da suke mawara a ɗabi'a, kamar yadda muka sani, ɗan adam kuma Allah subhanahu wataala ya halicce shi daga jiki da ruhi. Watan abubuwa ne guda biyu suka samar da abin da ake kira mutum, su ne jiki da ruhi. Wannan jiki da ruhin kullum suna cikin gasa tsakaninsu da juna, kowace tana ƙoƙarin ta ja kowanne zuwa ɗabi'anta. Ita ruhi ɗabi'anta a nuraniya ce, ɗabi'anta a ulwiya ce, shi kuma ji ƙasa ɗabi'an shi sufliye ne ɗabi'an shi. Shi yasa zaka ga kamar yadda malamai suke cewa now da take da ɗabi'a daga wancan nur ɗin na ruhaniya, shi yasa za ga ko da zaka kunna wuta ka juya ta ƙasa, za ga wutan ya dawo ta sama saboda ɗabi'ansa. A lokacin da ko duk yadda ka yi da ƙasa ka watsa shi sama, zai koma ƙasa saboda ɗabi'an shi. Shi tin, ɗabi'an madda, ɗabi'a ne wanda yake yanza'u, kullum yanza'u ila ɗabi'atihi. To a haka a wannan jiki yana ƙoƙarin rinjayen ruhi, ruhi na ƙoƙarin rinjayen jiki. Duk lokacin da bawa ya wajjaha kowanne, wata ya fifita kowanne ɗaya daga cikin waɗannan guda biyu, idan mutum ya zama ya fifita jikinsa akan ruhinsa, ya fi ba jikinsa haƙoƙinsa, to kullum zai zama yukhladu ila al-ardi, zai zama kullum yana ƙasa, zai zama kullum wato shi baya iya riskan abin da yake wajen madda, sai rayuwar shi ta zama gaba ɗayan ta maddiya, wato materialist. A lokacin da idan ya fifita ruhi akan jiki, ya ba ruhi haƙoƙinsa na tasfiya, na gyaran zuciya, na tsarkake ta, ya ƙoƙarin ɗaukar ruhinsa ta wuce jikinsa, to insha Allah wannan ruhin babu shakka za ta ɗaukaka, ta zama ita ce a saman madda, sai bawa ya zama yana kusantan alamul malakut, watan yana komawa zuwa alamul malakut wanda yake daga nan ne a alam ɗin ruhi yake, daga nan kuma ya ci gaba da tafiya zuwa inda Allah subhanahu wa ta'ala ya nufa bawa ya iya kaiwa. Watan dai duk lokacin da bawa ya fifita ruhinsa ta hanyar tasfiyanta, shi kuma tasfiyar ruhi da tsarkake ta ba a fita da abinci kamar zikirin Allah subhanahu wa ta'ala, kamar yawan ambaton Allah, kamar komawa zuwa ga Allah ta hanyar kyawawan ayyuka da nisantan dukkan abin da yake watan na sha'awan ko bukatun ita madda ne, gwargwadon yadda ake hana madda bukatunta, watan wanda yake ba na zarura na baka'un nau'i, na kiyaye nau'inta da tabbatar nau'inta ba, to gwargwadon yadda ruhi take tashi take samun ɗaukaka har ta kai lokacin da watan bawa zai zama Ya zama nurani, bawa ya zama wato yana riskan abubuwan da da a ka'ida ba zai iya riskan su da ɗabi'ansu na zati ba. Shi kuma wannan, kamar yadda muka ce kullum, yana yoyuwa ne gwargwadon yadda bawa ya tsananta cikin kwaikwayo da manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama, gwargwadon yadda bawa ya tsananta cikin hana nafs sha'awoyinta, sha'awa-sha'awanta, watan ya zama baya ba nafsu abin da take so. Duk lokacin da bawa ya zama yana nisantan abubuwan da nafsu take so, to duk lokacin da ruhinsa ta zama tana samun wannan ɗaukakan a har ta kai zuwa ga wannan masa na tsarki, na kusanci da Allah subhanahu wataala, da riskan abubuwan da da yake jin su a matsayin khayal, a matsayin zato, a matsayin jita-jita, sai ya zama yana iya riskan su saboda idonsa na basira Allah subhanahu wataala ya buɗe shi, sai ya zama yana riskan abubuwa a haƙiƙansu yanda Allah subhanahu wataala ya yi su. Wannan makami ne wanda dukkan sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallama su ne kan gaba saboda hukuncin kusancin su da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Kila za mu fahimci wannan hadisin Muslim na Hanzala, wanda yake idan muka kula manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ma Hanzala, law tadumuna ala alhali allati takununa alaiha indi, da za ku dawwama a wannan yanayin naku na kusanci da ni, yanayin naku na yanda kuke kasancewa tare da lokacin da haske na yake shayar da ku, lokacin da nake imdadin ku, da za ku dawwama a wannan yanayin, to da kun ruhin ku ta daga ta kai matsayin da mala'iku za su riƙa gaisawa da ku akan gadajen ku da kan da cikin hanyoyin ku da duk inda kuke, watan kun daga kenan, kun kai wancan makami. Kuma za mu iya ƙara fahimtar wannan a cikin wancan hadisin, ko da yake malamai sun yi maganganu akan shi, hadisin a riwayarsa ta mursalinsa ya fi ƙarfi akan riwayansa ta marfo'insa, amma dai duka riwayoyin suna da rauni, amma dai malamai suna ganin shi riwayar mursalin salihun lil i'tibar, wato shine hadisin Haritha ibn Malik, wanda ya manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya tambaye shi ya wayi gari, ya ce ya wayi gari yana mu'mini cikakke, yana kaman yana ganin al'arshin Allah yana bayyana, kaman yana ganin aljanna a bayyane, kaman yana ganin wuta ga ta nan a bayyane, watan dai yana ganin dukkan abubuwan da suke a cikin ghaib ga yanan sun dawo cikin shahada saboda ƙarfin imaninsa da kusanci da Allah subhanahu wataala. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce wanda yake son ya ga mutumin da hasken imani ya cika zuciyansa, to ya kalli wannan Hanzala a wannan yanayin. Kuma har yanzu dai za mu fahimci wannan kai tsaye a cikin hadisin Abu Huraira, Allah ya kara masa yarda, hadisin Bukhari, a hadisul Jirabai ko hadisul wi'a'ain, hafiztu an rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wi'a'aini ko jirabaini, amma ahaduhuma faqad bathastuhu wa amma al-akharu falau bathastuhu laqata'tum hadha al-bal'u. Wannan ya isa ya nuna mana cewa sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama su ne a kimma, a matukan kurewa cikin wannan isha, cikin wannan haske, cikin wannan haske na riskan ruhi, na riskan abubuwan da jikkuna suke hana mutane isa zuwa gare su, da soye-soyen rayuka da abubuwan da suka ta'allaka da su. Wannan kuma shi yasa zaka ga malaman bayin Allah, masana Allah subhanahu wa ta'ala, kullum suna magana, domin hanyoyin suna nan da yawa. Mutane kamar yadda muka sani ba zai yiwu a isa zuwa ga sanin Allah subhanahu wa ta'ala ta hanyar nazariya, ta hanyar takardu, ta hanyar zace-zacen malaman ilmul kalam da makamantan irin maganganunsu na tamthili, tanzihi, tajsimi, tashbihi, duka waɗannan bawa ba zai fita daga cikinsu ba sai idan ya sami wannan yaƙini, ya sami wannan hasken na yaƙini wanda zai haskaka masa abubuwa, sai ya zama yana riskan abubuwan lamarin Allah subhanahu wataala ba akan waɗannan zace-zacen da abubuwan da ake jingina wa Allah, wanda yake in mutum ya shiga cikin ilimin da ake kira ilmul kalam zai ga waɗannan abubuwan da suna nan a cike dukansu zato ne a cikin lamarin Allah subhanahu wataala. Yaƙini yana cikin shuhudi, yana cikin hasken imani, wanda yake kuma kamar yadda muka sani lamarin Allah subhanahu wataala lamari ne na mawara at-tabi'a, lamari ne na a ghaib a asali, lamari ne na zauki. Don haka dukkan abin da yake zauki kuma kamar yadda muka sani ba a sanin shi ta hanyar yawan duba takarda. A malamai suna ba da misali mafi kusanci da abubuwan da suke zauƙin alhawasul khams, watan zauƙin halshe misali. Duk abin da yake zauƙin halshe ne ba zai yoyu mutum ya iya ta'abirinsa da bayanin takarda ba, sai dai da ɗanɗano.
Misali, inda za a ce mutum ya taɓa ɗanɗanan zaƙin zuma, ya taɓa ɗanɗanan zaƙin shuga, ko ya taɓa ɗanɗanan zaƙin mangwaro, ya taɓa ɗanɗanan zaƙin lemun zaƙi, shi kuma wannan ya karanta ne a takarda yadda bambancin su yake. To ko da shafi littafai 1000 mutum zai karanta a bambancin waɗannan ɗanɗanon guda biyu, ba zai daidai da mutumin da ya ɗanɗana ba, saboda wannan lamari ne na zauƙe. Dukkan lamarin zauƙe ba a iya riskan shi sai ga wanda ya ɗanɗane shi. Idan ka zo ka sami wanda bai san daɗin imani ba, ka ce mashi wai yaya daɗin imani yake, wai yaya me kuke ji ne in kuna da jin daɗin imani da Allah subhanahu wataala, wanda baya da alaka da imani zai ɗauka irin daɗin da ake ji ne idan an sha ruwan sanyi, ko irin daɗin da ake ji idan an ci abu mai daɗi, ko irin daɗin da ake ji idan an ma mutum albishir wani abin da yake so. Ba zai iya gane wannan daɗin na imani ba saboda ba shi da imani. To haka kuma shi imanin nan matakai matakai ne. Akwai imani a makamin wato ghaib, akwai imani a makamin shahada, akwai imani a makamin ilmul yaqin, akwai imani a makamin ainul yaqin, akwai imani a makamin haqqul yaqin. Dan haka dai wato wannan abubuwa ne wanda ba za a same su ta hanyar abin da kawai mutum zai je ya gani a takarda ya karanta, ko zace-zace wanda zai ta yi da amani cikin Allah subhanahu wa ta'ala ba. Dole ne sai bawa ya tafi ya kusanci bayan Allah subhanahu wa ta'ala na gari, ya kusanci ma'abuta wato kusanci da Allah subhanahu wa ta'ala, watan ya abuci nagartattun mutane, kamar da yadda sahabbai suka yi suhban manzan Allah sallallahu alaihi wasallama suka yi wannan mukamin. Kuma manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana gwargwadon kusancin su da shi, gwargwadon irtiqa'in su, watan ɗaukakan su zuwa wannan makamin, kamar yadda yake cikin hadisin Hanzala. To haka shi ma wannan ba zai yiwu ba sai ta hanyar abuta da bayan Allah nagartattu, mutanen Allah subhanahu wataala, wanda za su cire mutum daga soye-soyen rayukansa su haɗa shi da Allah subhanahu wataala, ta hanyar yawaita ibada, ta hanyar yawaita zikirin Allah subhanahu wataala, ta hanyar yawaita dukkan abubuwan da suke kusantar da bawa da Allah subhanahu wataala, watan abubuwan da Allah subhanahu wataala yake so, ba a abubuwan da don haka ba za a kusantar da bawa da Allah ta hanyar saban Allah ba, kamar yadda wasu suke sawwalawa. Wannan taswirin shedan ne, hanyar shedan ne. Duk abin da ka gani ana ƙoƙarin kusantar da bawa da Allah ta hanyar abin da Allah baya so, to babu shakka za a kusantar da shi dai, za a raba shi da Allah a kai shi zuwa ga shedan, amma ba za a kusantar da shi da Allah ba. Idan bawa ya roƙi irin waɗannan bayan Allah, za su ɗaukaka watan zauƙinsa zuwa riskan Allah subhanahu wa ta'ala, riskan zatin Allah subhanahu wa ta'ala da sifofinsa da ayyukansa, riskan da ya dace da abin da zai yoyu a iya riska a cikin Allah subhanahu wa ta'ala, ba riskan mujarradin takarda da zace-zace da bayi suke yi a cikin Allah ko a cikin lamarin Allah subhanahu wa ta'ala ba. Sai dai ko kaɗan ba mu nufi da duk abin da muke magana cewa ma'arifa ko mukashafa da lafazin al-Imam Ghazali baya nufin abubuwa da yawa da suke faruwa na wasa daga wasu mutane ta hanyar talƙinin wasu lafuzza ga wasu, mutum ya raddada su, shikenan an koya masa wasu abubuwa a ce ya zama masanin Allah subhanahu wa ta'ala. Sanin Allah subhanahu wa ta'ala jiddu ne, ba hazal a ciki. Sanin Allah subhanahu wa ta'ala yana buƙatar suhba da masanin Allah subhanahu wa ta'ala cikakke na gaskiya, domin ya riƙe hannun mutum zuwa ga hanyar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda yake kuma komin yawan masu da'awan wannan abin baya nufin dukkan mai da'awan abu ya haƙƙaƙa wannan abin. Da yawan mutane suna da'awan abin da ba su haƙƙaƙa shi ba. A mawaƙi yana faɗin Allah inni la aftahu aini hina aftahuha ala kathirin walakin la ara ahada ma akthara an-nasi lakin ma aqallahu inni lam aqul fanada. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana faɗin annasu ka iblin mi'a la tajidu fiha rahila. Dan haka dole ne mutum ya riƙe manhajin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama, karantarwar sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallama, ya riƙe bayan Allah nagartattu wanda iltizamin su da riƙon su da hanyar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya zama wato a duniya ta yi musu shaida, halitta suka yi musu shaida da iltizami da hanyar sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallama, domin ya suhba da su don su zama dalilinsa zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, kamar da yadda Allah subhanahu wa ta'ala yake faɗi: alladhi khalaqa as-samawati wal arda wa ma bainahuma fi sittati ayyamin thumma stawa 'ala al-arsh ar-rahmanu fas'al bihi khabira. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.